Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nari. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Talata, safiyar Talata. Yau muna 9 ne ko? 9 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 19 ga watan 9 shekara ta 2024. Kamar yadda muka saba, mun haɗu a farfajiyar wannan makaranta na Alfaruk Islamic Academy da ke nan Bello Abdullahi Road a cikin unguwar Dosa a cikin garin Kaduna a jihar Kaduna kuma a tarayyar Najeriya, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da kuma karatun littafinmu na Zadul Muslima. Wannan shine darasinmu na shida kenan nake ga ko? Na shida ne? Na'am, wannan shine darasinmu na shida wanda cikin ikon Allah mun karkare suratul Jumu'a a jiya, yau kuma insha Allahu ta'ala za mu tashi a farkon suratul Munafiqun. Mai Allah ya ce?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na'am.
Idza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun.
Na'am.
Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan sura wanda sunanta wanda ta fi shahara da shi shine suratul Munafiqun, haka ake kiranta. A wasu wuraren kuma kamar yadda ya zo a cikin hadisi Imamu Tirmidhi, hadisi mai lamba 3600, an kira ta da suna suratul Munafiqin maimakon Munafiqun. Akwai surori a cikin Alkur'ani waɗanda suke da sunaye mabambanta juna, wanda kowanne akwai saƙon da yake isarwa a cikin irin sunan da aka bayar. Sannan kuma an kira ta da wannan suna ne saboda ta yi bayanin wasu munafukan Madina a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma na biyu da abu na uku shine tana da dalilin sauka. Akwai surorin da suka sauka su akwai sababin nuzul nasu, akwai abin da ya faru aka saukar da su. Wasu bukatu ne sukan sa a saukar da su, wasu tambaya ne mutane sukan yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wani abu ke gudana tsakanin wasu sai a saukar da wata aya ko a saukar da wata sura din. Kamar suratul Mujadala, ina ga za ta fi kusanci da ku tun da ku mata ne. Matar da ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam tana kawo ƙaran mijinta, tana kokawa akan yanayin zamantakewanta da shi. Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa Allah ta'ala shi ne wanda ilimi da sauti ya isa gare shi a ko'ina. Matan nan da ta zo tana ma Annabi sallallahu alaihi wasallam magana, ta ce ina jin wani ɓangaren magananta, wani ɓangaren kuma ba na ji saboda ba a kusa take ba. Sai gashi Allah ya saukar da qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. To ita ma wannan suratul Munafiqun din babu wani saɓani akan cewa sura ce wadda take madaniya, ma'ana ta sauka ne bayan hijira. Sanin cewa sura ta sauka kafin hijira ko bayan hijira yana da amfani ƙwarai da gaske, saboda akwai ayoyi ko surorin da ba ma za su iya fassaruwa ba Dole sai ka san shin sun sauka ne kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira ko bayan ya yi hijira. Wasu kuma idan aka saukar da su ya kasance bayan hijira ne, idan an samu wasu ayoyin wanda ake ga kamar sun ci karo da su kafin a yi hijira, to yana nuna cewa an samu annasikhu wal mansukh. Wata aya ta sauka kafin a yi hijira, daga bisani kuma wata aya ta sauka ta shafe wancan ta baya ɗin, amma ba a ɗauke ta bayan ba saboda a samu lada da karatunta a cikin Alƙur'ani. Ana samun wannan a cikin Alƙur'ani, ana samu a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma ilimi ne mai zaman kansa. Shi yasa idan ka zo kana karatu zaka ji an ce akwai ilmi usulil fiqhi, zaka ji an ce akwai ilmin abin da ya shafi masalahul hadith. Amma idan aka zo ka Alƙur'ani sai dai ka ce ulum, shi ilmomi ne masu yawa, ya fi ƙarfin ilimi guda ɗaya. To wannan asbabun nuzul kaɗai, sanin dalilin saukan aya shi kansa sai ka iya yin digiri, kai masters, kai PhD a kansa a jami'a. To saboda littafin shakundum ne, ya fi ƙarfin dukkan wani littafi da za a kamanta shi da shi. Kamar yadda na faɗa, saboda fa'ida shine Annabi sallallahu alaihi wasallam akan sami ya faɗi wata magana kafin a yi hijira, bayan an yi hijira zuwa Madina ya faɗi wata magana ta shafe wancan ta baya. Kamar misali maganan da ya game da ziyartar kabarurruka da makabartu. A farkon musulunci mutane ba su da ƙarfin imani sosai, wasu kuma ba su san hukunce-hukunce ba, zai zamto suna laifi mai yawa. To wasu abubuwan sai musulunci ya hana su a farko. A lokacin da suka san shari'o'i suka samu ilimi, sai Allah ya hana abubuwan da da a baya ba a hana mutane shi ba, ko a baya aka hana su, daga bisani sai kuma aka zo aka buɗe musu ƙofa saboda sun samu ilimi, ana kyautata sun samu tsoron Allah fiye da yadda suke a baya. Za ku ji sahabban su da kansu suna zama ma kansu lauyoyi akan wannan. Kamar hadithin Abi Waqidin Laifi, sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce mun fita za mu je yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai muka ga kafirai suna rataye makamansu a jikin itacen magarya, suna neman tabarriki da wannan itaciyar. Ya ce sai muka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ma ka samu mana wata magarya mu rinka rataye makaminmu mana mu samu tabarriki. Shi sahabin da kansa ya ce amma fa a lokacin ban daɗe da musulunta ba. Kaga yana faɗa maka cewa bai san hukunce-hukuncen addini da yawa a lokacin ba, da haka Allah ba zai kama shi da wannan rashin sanin nasa ba. To a taƙaice Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masabai cewa kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur, a baya da na hana ku ziyartar makabartu, ina cewa kar ku je makabarta saboda mutane na bautan gumaka, suna bautan kaburburan iyayensu a lokacin da ake garin Makka. Ya ce fazuruha, amma yanzu da aka dawo Madina kuka san hukuncin haramun ne, kuma na san kun kyamaci haka, to ku rinka ziyartar makabarta, fa innaha tudhakkirukumul akhirah, domin tana tunatar da ku gidan lahira. Allah ka taimake mu. Wannan sura, Suratul Munafiqun, ita ce sura ta 102 a jerin saukar da surorin Alkur'ani. Ta kuma sauka ne bayan Suratul Hajji. Bayan Allah ya saukar da Suratul Hajji, daga bisani sai saukar da Suratul Munafiqun, kafin ya saukar da Suratul Mujadila wanda muke magananta ɗazu. Kuma ta sauka ne bayan yaƙin Banul Mustalik wanda aka yi a shekara ta 5 bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira. Dangane da ayoyi, ta fuskan ayoyi, takwaran yar uwarta ce da muka gama, ita ma ayoyinta guda 11 ne, kamar yadda Suratul Juma'a ita ma ayoyinta guda 11 ne. Waɗannan bayanan duk suna da amfani ƙwarai da gaske, saboda bambancin riwayoyi na iya bambanta adadin aya ko kuma inda ma ayan take. Kamar yadda Suratul Fatiha, inda za ku buɗe Ƙur'ani da ke gabanku wanda duka bugun Madina ne bi rasmin Uthmani, ku duba ku ga farko Suratul Fatiha da aka yi Bismillahir Rahmanir Rahim, za ku ga an rubuta lamba. Haka ne? Kun ga an rubuta lamba a gaban bismillah Suratul Fatiha? To ku kalli na Suratul Baqara, shi kuma babu lamba a jikinsa. Kila wata bata taɓa ma lura da wannan a cikin Ƙur'ani ba. Wannan yana nuna maka a ruwayan Imamu Hafsu Suratul Fatiha Bismillahir Rahmanir Rahim ɗin farko aya ce, sauran nasurorin kuwa mabuɗan sura ne, ba ayoyi ba ne su. Da haka bismillah Fatiha tana da bambanci da duk wata bismillah ta cikin Alƙur'ani a riwayan Imamu Hafsu. To.
To amma da a ce ƙur'anin Warshu ne a hannunku, ba za ku ga lamba a bismillah suratul Fatiha ba, sai wurin ghairil maghdubi alaihim a daidai nan sai ku ga yayi lamba, wanda ku yanzu ba lamba a ghairil maghdubi alaihim a naku. To sanin adadin ayoyi yana daga cikin fa'idansa wannan. Amma dukkanin malamai sun yarda cewa suratul Fatiha ayoyinta guda bakwai ne, sai dai a ina aya ta ɗaya take ta huɗu, wannan duk Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya bambance mana zare da abawa. Allah da ya faɗi guda bakwai ne dan ya ce walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Ya Allah ka sa alqur'ani ya cece mu kuma ya mana albarka duniya da lahira. Dalilin saukan wannan sura an karɓo daga babban sahabi Zaid dan Arqam, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce mun fito wata tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mutane suka shiga wata matsananciyar wahala ta rashi. Sai Abdullahi dan Ubayyu ibn Salul, kun san shi ko? Mummunan mutum ne mara kirki ƙwarai da gaske, ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da aiki da magana. Amma wani ikon Allah kuma ɗansa mutumin kirki ne kuma sahabi ne nagari. Shi ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗan shi ɗin ya taɓa zuwa ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzan Allah, da Allah idan sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka sha ruwa ka rage, ka taimake ni da ruwan in kai ma mahaifina ya sha, kar ka shanye duka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me yasa? Ya ce saboda ina mamakin yadda mahaifina baya son ka, abin yana ƙona min rai, ni kuma ina son fatan idan ya sha ruwan da ka rage Allah zai sa zuciyar shi ta sanyi, ya zo shi ma ya shiga cikin sahabbai ya yi imani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai bai shanye ruwan ba, sai ya rage ya bashi. Wannan yana nuna cewa zai yi amfani. Inda ba zai amfani ba zai ce ko ka bashi ba zai amfani ba, kuma inda haramun ne da ya ce a'a ka bar shi kawai ba zai amfane shi ba, amma sai ya rage ya bashi. Dan shi Abdullahi ibn Abdullahi ibn Salul ya je ya same shi yana farin ciki, ya ce baba don Allah ka sha wannan ruwan. Ya ce to ba ni. Ya amsa cikin farin ciki. Sai da ya amsa kafin ya sha sai ya ce amma me yasa ka keɓance wannan ruwan ka kawo min shi, wani irin ruwa ne da har kake kwaɗayin in sha? To sahabi baya ƙarya. Sai ya ce ruwa ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha ya rage, na ga yadda baba zuciyarka ba ta amsan abin da ya zo da shi, ni kuma ina fatan Allah ya maka rahama ka shiga cikin waɗanda suke son shi saboda alkhairin da ya zo da shi. Sai ya zubar da ruwan ya ce da ma fitsarin mahaifiyanka ka kawo da ya fi mun wannan. Abin da ya faɗa masa kenan. To shi wannan sahabin shine wanda yake cewa Abdullah ibn Salul Ubay yake faɗa wa jama'arsa, yake ce musu kada ku ciyar da waɗanda suke wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sai sun watse daga wajensa. Ka ji mugunta. Ya kuma ce lallai tabbas idan muka koma Madina lallai mai daraja zai fitar da walakantacce daga cikinta. Shi ko shine walakantaccen, ba dai annabinmu ba. Shine sai shi Zaid bin Arqam ya ce sai na garzayo na faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan labari. Sai ya aika a kira masa Abdullahi dan Ubayyu, ya kuma tambaye shi game da wannan labari da ya zo masa da shi. Sai iya rantsuwa yake cewa bai faɗi haka ba. Dama munafiki, duk munafiki makaryaci ne. Yema Annabi sallallahu alaihi wasallam rantsuwa ce bai faɗi haka ba. Sai mutane suka riƙa cewa Zaid ya faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarin ƙarya. Kaga alhalin ba ƙarya ba ne. Mutane suka yi ta yayata cewa ai Zaidu ne ya faɗi labari wanda yake na ƙarya. Sai maganar mutane ta yi mini ciwo, in ji Zaid bin Arqam. Ya ce yi min ciwo sosai a raina. Kuma dole ne ka ji zafi, mutum da yake da gaskiya baya so a tuhume shi da ƙarya ko kaɗan. Babu abin da za a tuhume mutum da shi a munana rayuwarsa kamar ƙarya. Nana Asma binti Abi Bakarin, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ce lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi hijira tare da Sayyidina Abubakar suka fita suka bar garin Makka, a Abu Jahal sun zo tare da wasu kafirai suka buga kofan gidan Sayyidina Abubakar. Nana Asma'u ta fito, suka ce mata ina mahaifinki? Ta ce baya ciki. Ina manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Sun gane ya baya garin. Ta ce baya ciki. Sai Abu Jahal ya sa hannu ya bige ta a fuska har sai da ta faɗi, jini ya fito a gefen bakinta. Duk a wannan lokacin tana nishi tana haki. Bayan ta faɗi sai ya kalle ta ya ce mata maƙaryaciya kawai. To faɗinsa maƙaryaciya kawai sai ta fashe da kuka.
Ciwon da aka ji mata da dukan da aka yi mata bai mata zafi ba kamar a ce mata maƙaryaciya. Shine sai ta ɗaga kai ta kalle shi ta ce, ina rantsuwa da wanda ya aiko ni, da ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaskiya, ni na fi ƙarfin in yi ƙarya a duniyar nan ko zan mutu. Abinda Nana Asma ta faɗi kenan. Sai na Uthman bin Affan an taɓa bakanta mishi rai, ya miƙe yi rantsuwa da Allah ya ce tun kan ya musulunta ba bayan ya musulunta ba, wallahi tallahi bai taɓa yin ƙarya ba a rayuwar shi, dan me zai ƙarya ya walakanta? Abin da ya faɗi kenan. Ma'ana ko kafirai suna kyamatansa. To amma mun kuma da yawa yanzu wasu ma da shi suke cin abinci, da shi ake haɗa fitina tsakankanin mutane. Ya Allah ka shiryar da wannan al'umma ta mu. A yayin da Zaid bin haka ya ce wannan magana sai ta min ciwo sosai, har sai da Allah ya saukar da tabbatar da gaskiya ta game da faɗansa yake cewa idza ja'aka almunafiqun, ma'ana idan munafikai sun zo maka. Da wannan aya ta sauka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kirawo su dan ya nema musu gafaran Allah. Ku ji wani tausayi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutanen da suka zo, duk wanda zai ƙarya yawanci ba a cika yi masa uzuri ba. Kuskure za a iya yin kuskure babba, amma kuma a fahimci a kuskure duk girman shi a yi haƙuri a kansa. Amma ƙarya shi akwai son rai da ganganci a cikinsa. To amma ku duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da tausayi, yake da jin kai, sai gashi kuma ya kira su yana nema ya roƙa musu gafara. Duk da wannan gata da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu, sai suka kau da kawunansu suka bijire ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su ma saurare shi ba. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda jin kai ya zama na cewa munafikan nan fa har bayan sun mutu yana ƙoƙarin ya rinka roƙa musu gafara, ya rinka roƙa musu gafara. Wancan sahabi, wancan mutumin da na faɗa muku ɗansa sahabi ne, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ya zo har ya rasu bai tuba daga ɗabi'an da yake ba na munafurci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya rasu, ɗan nashi da ya roƙa aka bashi ruwa ya kai mishi ya sha. Haka ya sake zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya manzon Allah ka taimake ni sallallahu alaihi wasallam da mayafin jikinka da kake rufa da shi in yi ma mahaifina likkafani da shi, a rufe shi da shi. Wannan abin ya yi masa habbai nauyi a rai, musamman Sayyidina Umar. Tun a lokacin ya fara hankoron ya ɗauki mataki. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ɗan nashi shi bai da laifi, ɗan nasa wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin wani baya shafan wani. Dan mahaifinsa bai imani ba, ba zai cutar da nagartan ɗansa ba. Kamar yadda rashin imanin ɗan Annabi Nuhu bai cutar da Annabi Nuhu alaihi salam ba. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cire rigan ya bashi. Da ya je ya masa likafani da shi, aka ɗauko gawan, ya sake zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka taimake ni kai ma babana sallah, kuma kar ku manta baban nan na shiga irin halinsa. To a nan ne sai na Umar ya ce sai na kasa haƙuri, sai na je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce har ina riƙe gefen rigan Annabi sallallahu alaihi wasallam ina cewa ya manzon Allah, ya Rasulullah, atusalli ala man qala kaza wa kaza? Yanzu mutumin da ya rinka cewa in mun zo zai fitar da walakantattu, mutum mara mutunci irin wannan ya gaya ma Annabi wannan magana, shine Annabi kuma kai masa sallah, sallan ka farahama ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in sai na Umar ya riƙe gefen riga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na Umar ya Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tura hannun sai na Umar, sai ce da shi, da'ni ya Umar, ƙyale ni ya kai Umar, zaɓi Allah ya bani in nema musu gafara ko ka in nema musu gafara. Ku duba tausayi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya masa sallah, ya shiga gaba, sahabbai suka yi sahu har da Sayyidina Umar din. Kaga wani yana koyar da kai ba a zanga-zanga a musulunci. Sayyidina Umar din ya bi sallar, sai da aka idar, ana idar da sallar sai gashi Allah ta'ala ya saukar da can a baya da yake cewa da'ani ya Umar, ƙyale ni an ban zaɓi ne, yana nufin cewa faɗin Allah da ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allahu lahum. Allah ta'ala ya ce ka roƙa musu gafara ko ka roƙa musu gafara duk ɗaya ne. Inda za ka roƙa musu gafara su 70 Allah ba zai gafarta musu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa na Umar, kaga Allah ya ce so 70, da na san cewa idan na roƙan musu so 71 Allah zai gafarta musu, ya ce wallahi da na roƙa so 71, saboda ba na fatan wani cikin al'umma na ya je wutan jahannama. To bayan ya idar da sallan, Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga aya ta sauka cikin suratul Tauba. Allah ta'ala ke cewa: "Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri." Allah ya ce daga yau ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka ƙara tsayuwa akan gawan wani daga cikinsu da zai sake mutuwa nan gaba har abada. In dai na nuna maka shi munafiki ne, to kar ka tsaya akan gawan shi, kar kai masa sallah, kuma kar ka tsaya akan gawan shi da nufin ka roƙa masa gafara. Jama'a, muna tare ko? To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wannan ya faru, sai Sayyidina Umar yake cewa na yi mamakin ƙarfin halina yadda har na iya rinka riƙe rigan annabi, shine fa annabin al'umma, saboda kishi da Sayyidina Umar ke da shi game da imani. Ya ce amma abun mamaki, sai gashi Allah ya saukar da aya yana goyon bayan fahimta ta dangane da al'amarin munafikai. Babban jigonta abin da wannan sura take karantarwa, ma'ana maudu'a har ra'isi, babba abin da take koyarwa a cikinta wanda za mu ji shine tana tona asirin munafukai da bayanin siffofinsu da matsayin musulunci da musulmai a wajensu. Domin munafiki shine mutumin da yake ɓoye kafirci a ran shi, yana bayyana musulunci a zahiri. Wannan shi ake ce ma munafurci. Ma'ana abin da ake cewa zaman doya da manja ko? A waje ka ga mai fulu-fulu, ka ɗauka in ka ci ba za ka ƙware ba, amma kana gama cinye ɓawon sai ka ji dusan doya ya shaƙe ka. To haka munafukai su ma suke, a waje tabarkalla, amma a ciki kam abin da Bahaushe ke cewa Musa a baki, Fir'auna a zuci. To haka munafukai suke, kuma suna da matsananciyar wahalar mu'amala. Su ne waɗanda ko ruwa ka faɗa sai sun ce ka tayar da ƙura, kuma kullum makasan addini suke nema da masu addini. Shi munafiki bai zama a ko'ina sai inda ake al'amuran addini, kuma ba wanda yake hari ya ga ya rusa sai addinin da masu addini ɗin kansu. Su kaska ne wanda suke bin addini, suna illata abin da Allah yake so a raya shi. Sai dai Allah ya sanya su su zamto kuma rahama ne ga da'awan duk wanda yake kan gaskiya. Sukan liƙe su cutar, amma cutarwansu baya dawo ma addini da komai sai ɗaukaka da daraja da kuma bayyana gaskiyan abin da ake kai na da'awa. Domin idan ba a samu jarabawa ba, to ba a gane ƙarya da gaskiya, dukansu sai su shiga riga ɗaya. Amma idan aka samu jarabawa, to da su ne Allah ɗaukin sarki li mahisallahu alladhina amanu wa yamhaqal kafirin. Waɗannan dai yana cikin abin da Allah ke tace mutanen ƙwarai da waɗanda ba su ba. To Allah ka samu a cikin nagari ɗin. To tana bayyana matsayin musulunci da musulmi a wurin munafukai don gargaɗi game da koyi da su musulmai ɗin da kuma kwaikwayon hali irin na muminai. Abu na ƙarshe kafin mu shiga suran, daga cikin abubuwan da suran ta ƙunsa akwai na farko, tona yawancin halayen munafukai. Za ta faɗi siffofin da ake so kowa ya auna kanshi da su. Na ce kowa ya auna kanshi da su saboda mu a bisa ɗabi'anmu, mummunan ɗabi'a, da an zo ana maganar munafurci sai ka ji wata ta fara, "Oh, ashe su wancan oh Allah, ai bari a tashi yau za ta sha status." To da ke Allah, da ke nake. An fahimci magana? Ba da ita nake ba, da ke mai saurare na, da ke nake magana. Kun san dalilin da yasa na ce muku haka? Anas dan Malik yake cewa, ko Abdullah ibn Mubarak, ɗaya daga cikinsu, yake cewa na rayu tare da mutum 50 cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na zauna da su, na rayu da su, lokacin sahabbai suna ta rasuwa, amma na riski mutum 50 a cikinsu. Ya ce dukka mutane 50 ɗin nan na gansu da siffofi guda biyu, dukka siffansu iri ɗaya ne. Aka ce menene su? Ya ce na farko, da rana za ka gansu saboda salihanci da nagartansu da rashin surutunsu da rashin hayaniyansu da irin natsuwan da suke da shi, sai ka ɗauka ba su da lafiya ne, ba mutane ne masu hayaniya da rikici ba sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce amma a cikin dare in ka bi ta bayan gidansu za ka ɗauka zaki ne ke gurnani a cikin gidansa, suna karanta Ƙur'ani, suna kuka, suna kai ƙarar zunubansu wurin Allah. Don haka haka sahabbai suke a cikin dare mazaje ne, a yini kuma ba fitinannu ba ne su. Ya faɗi wannan siffa ta farko na sahabbai. Ya ce sannan siffa ta biyu, babu wani sahabin da ne arba da shi cikin guda 50 ɗin nan face na ga yana jin tsoron Allah ya sa shi ba munafiki ba ne. Kun ji maganar sahabi ko? Allah ya sa shi ba munafiki ba ne. Hadisi ya tabbata daga Huzaifatu bin Yaman, Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahibu sirrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Huzaifa shine sahabin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake sirri da shi. Ya keɓe shi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Huzaifa wata rana, ya ce kaga wane da wane da wane da wane, ya ce kaga inda suke gaba dai gaba dai a wurin wannan da'awar da muke yi. Huzaifa ya ce eh. Ya ce to duk munafukai ne, yan wuta ne, ba Allah ya kawo su wurina ba, ba sun zo don Allah ba ne, duk munafukai ne su. To amma kar ku manta shi fa ana mishi wahayi. Yanzu kai ba za ka ce wane da wane da wane munafukai ba ne, sai dai in sun yi wani aikin da ya nuna tsoratan munafurci, to sai ka kiyaye abin da suka aikata, ka toshe wurin ka a cutar da kai. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi waɗa wane da wane dukkan su ba musulmai ne na gari ba, munafukai ne, yan wuta ne suran alkiyama. Kun ga ya gaya ma Huzaifa. Sai je ya samu Sayyidina Umar ya ce da shi, ya Umar, na nuna ma Huzaifa munafukai a cikin ku. Su biyun nan kaɗai ya magana da su sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar na jin wannan sai ya zabura ya tsorata, ya je samu Huzaifa. Ya ce ma Huzaifa radiyallahu anhu, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mun, ya ce mun ya nuna maka munafukai a cikinmu. Ina gama ka da girman Allah, ni Umar bin al-Khattab ina cikinsu. Kun faji maganar manya. Yanzu dan Allah dan san annabi inda mu ne a ce kai sirikin annabi ne, a gidan annabi ma akwai diyarka a gidan, diyar da Allah ya saukar da mala'ika Jibril ya zo ya kishinta a gidan annabin Allah. Yanzu aka taba tunanin a ce kai munafiki ne? Zai wahala. Ko yan bila ne ko kana ganin ai kuma aljanna ma sai dai a raka ku. To ba haka ba. Sai na Umar ku ji maganar shi, ya ce dan Allah ina cikin su. To shi yasa wancan sahabin ya ce dukkan munafikai, dukkan sahabbai suna tsoron idan suna tsoron kar munafunci ya shafe su. Amma mu yanzu ba mu cika wannan tsoron. Minti 3 fa subhana rabbika. To ai ba shiga suran ba kai. Jama'a muna tare. Wannan shimfiɗa yana da matuƙar muhimmanci da ya kamata hatta hadisai mu kawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, afwan, mu karishe wancan magana. Sai ya ce masa na Umar baka cikin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce kai kana cikin munafukai ba, amma kar wanda ya ƙara tambaya na kai ma saboda shi ya faɗa maka ne yasa na faɗa ma, amma ba haka ba ni ba zan faɗi sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kaga ya tabbata ma abocin sirrin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mun san hadisai da suke magana akan alamomin munafurci. Akwai wani littafi ina gani ya kamata mu karanta shi, wanda wani malami ya rubuta ce alamomi guda 50 na munafurci, duk sai da ya kawo ayoyi da hadisai a cikinsu. Kamar littafin na cewa ka auna kanka, ba wai ka ɗauka kai ta ɗora ma jama'a ba, ka auna kanka ka karantar. Alamomi guda 50 wanda Alƙur'ani da hadisai suka yi magana a kansu dangane da duk wanda ya siffanta da su, to akwai alamar siffa ta munafurci a tattare da shi. Allah ya mana tsari. To wannan tana tona yawanci halayen munafukai kamar ƙarya da karya alkawari da lalacewar aƙida da dagewa akan ɓata. Mutum ya doge akan ɓata ya ƙi sauka, ya gane abu ɓata ne ya ƙi bi, da gujewa sauraron gaskiya da neman shari'a. Munafiki bai so a faɗi a ce Allah ya ce, bai so ya ga addini ya ci gaba. Duk inda ga za a ci gaba na addini sai ya lalata. Wani bai ma damu a ce wane ya mutu ba saboda alkhairin da addini ke samu ya tsaya, ko kuma an samu matsala a addini ko ga masu addini, shi sai ta farin ciki a ɓoye, amma zai zo a yi jaje tare da shi. Sannan suran tana kwaɗaitar da muminai akan ciyar da dukiyansu domin Allah da yi wa ranar lahira kyakkyawan tanadi gabanin saukan ajali, wato mutuwa kenan. Wannan shine abin da surar take karantarwa. To kuma nan shiga YYG ya ce lokaci yayi. To shi kenan, mun yi shimfiɗa a sura, mun shimfiɗa tabarmanmu. In Allah ya kai mu gobe insha Allahu ta'ala sai mu shiga cikin suran. Abin da muka faɗa ya zama daidai, ya Allah ka sami tarayya alada. Wanda muka yi kuskure Allah ta'ala ka yafe mana, ka kuma jikan iyayenmu da rahama, ka kyautata ƙarshen rayuwarmu. Na'am.